Tunda abin da kika zaɓan ma kanki kenan. Shikenan. Abin da kike so da kai, ka je a shirya fayil ɗinta, a tura ta kotu.
Na'am.
Mai yiwuwa in ta je can ta yi masu bayani. Mu dai ta rabu da hannunmu.
To shikenan, hannunmu ba kawai, to shikenan ranka daɗe, ba wani abin za ke tashi mu tafi.
Eh. To. Tashi kotu.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Sai ki rinka tafiya kamar wani laka ya fashe miki a ciki. Inspector, a koma da ita cikin cell.
Okay, sir. Salgat. Yes, sir.
Kai ta ciki.
Okay. Oya, move now. Je.
Kana ji? Ku yi photocopy wannan takardun ku ajiye shi, sai ka ci gaba da sauran process da ya rage. Ya ce yana tunanin za a tura ta kotu. So ya ce ku yi ku gama kafin lokacin tashi da Allah.
Okay, sir. To. Ki haɗa abu. Ina Ashiru wani yaron nan ɓarawon akuyan nan? Salgat!
Yes, sir.
Fito da wannan ɓarawon akuyan.
Okay, sir.
Morning. Ya kuke? Inspector, ina case file din yarinyar can?
A raba musu ɗaki.
Ke to oga ya ce mu je da ita, yana can baya. Mu je da ita, ban san ko yana neman ta saboda menene ba.
Okay, sir.
So ke zo mu je.
Saki jiki ba kina tafiya wani laɓe-laɓe haka. A haka kamar ba za ta aikata ba. Mugu ba shi da kama.
Malama Mira, me za ki ce akan zargin da ake miki na kashe mahaifinki, mahaifiyarki, mahaifinki, ƙannenki mata guda biyu da kuma 'yar ƙanin mahaifinki?
Ba ni na kashe su ba.
Ba ke kika kashe su ba?
Ta yaya zan yi na kashe rayukan mutane har guda biyar? Ina nake da ƙarfin ikon yin hakan?
Ba ƙarfi ko rashin ƙarfi aka tambaye ki ba. Tambaya aka yi miki akan yanda aka yi aka yi kisan. Domin dama ba ƙarfi aka nuna wurin kashe su ba, an yi amfani ne da ƙwararriyar hanya wurin kashe su.
Na ce maka ban san komai akan wannan al'amarin ba.
Ba ki san komai ba kika ce?
Eh, ban san komai ba.
Ranar da abin ya faru kina ina? Domin an ce da ba kya gida, daga baya kika dawo.
Eh, ba na gida.
To da kika dawo me kika yi? Kina ina duk wa'annan abubuwan suka faru?
Ban san da kaina yake ba. Ni dai kawai na farka na ga an kashe min iyaye.
Kamar yaya farkawa kika yi? Ko wani abun mayen kika sha? Ai daman an ce kina shaye-shaye.
Objection, ya mai shari'a. Ya kamata lauyan da ke wa wadda ake tuhuma tambaya ya sassauta harshensa saboda yana mata kalamai na tsoratarwa.
Ƙorafinka bai ansu ba. Dole ne za ta amsa wannan tambayoyi idan da halinsu. Barista, ka ci gaba da tambayarka.
Na gode mai girma mai shari'a. Cool down, Mira, ko kuma in ce Amira.
Domin kuwa na san kin fi so a dinga kiran ki Mira. Kotu tana sauraron ki, ki mata bayani.
Ban san me ya faru a wannan daren ba.
To wani irin bacci kike yi da baki ji motsin kowa ba, baki ji ihun kowa ba, har aka gama abin da aka yi? Wai shin ko dai shaye-shayen da kika yi ne ya yi miki nauyi kika samu kanki cikin baccin da duk abubuwan nan suka faru baki sani ba?
Objection, ya mai shari'a. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauya mai yin tambayoyi gare ta. Ganin yadda yake ƙoƙarin jefa waɗansu tambayoyi waɗanda ba su ba ne makasudin tambayoyin. Sannan kuma yana ƙoƙarin kiran wadda nake wakilta a wannan kotu da 'yar shaye-shaye.
Barista, ka canja salon tambayarka.
Na gode, mai shari'a.
Amira, an ce ba kya shiri da mahaifinki, kuna takun saƙa, haka ne?
Haka ne, amma daga baya mun shirya.
Yaushe kuka shirya da shi?
A daren da abin ya faru.
Kina nufin kenan a daren da kika dawo gidan har kun haɗu da shi ma kun yi magana?
Na haɗu da shi a ƙofar ɗakinsa nema. Daga nan wani bacci ya zo ya ɗauke ni wanda ban san sanadiyarsa ba.
Kamar yaya?
Ni dai kawai na ji wata ƙura ta taɓa min fuska. Kamar an hura min wani abu. Daga nan ban sake sanin komai ba. Farkawan da zan yi shi ne na gani kwance cikin jinin da aka kashe min.
Kenan ba ke kika aikata ba?
Ba ni ba ce.
Mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in gabatar da wasu shaiduna wanda za su tabbatar mana da cewa wacce ake zargi ita ta aikata wannan laifi. Inda zan gabatar da Inspector Abbas a matsayin hujja ta farko.
Kotu ta baka dama. Idan Inspector Abbas ya samu halarta, sai ya zo ya gabatar da kansa a gaban kotu.
Na gode, mai girma mai shari'a.
Kai ne Inspector Abbas?
Ni ne, mai girma mai shari'a.
Gabatar da kanka gaban kotu.
Sunana Inspector Abbas Muhammad Soba. Jami'in ɗan sanda daga ɓangaren ta'addanci da kisan kai.
Barista, ka iya yin tambayarka.
Na gode, mai girma mai shari'a. Inspector Abbas, an ce kai ne kake jagorantar wannan kes ɗin. Kuma an ce ku ne wanda kuka fara zuwa kan gawawwakin.
Ƙwarai, mu muka fara zuwa kan gawawwakin.
To me kuka samu?
To, mun samu gawawwaki guda biyar. Ɗaya daga ciki namiji, huɗu mata. Sannan ɗaya babban mace ce, uku daga ciki kuma 'yan mata ne. Duk da yake dai kisan ba a guri ɗaya aka yi su ba.
Shin kun samu wata shaida yadda aka yi kisan?
Eh, muna da shaidu ƙwarara a hannunmu. Duk da yake dai kisan ba an yi su ba ne a guri ɗaya. Kowanne an bi shi inda yake ne aka kashe shi a gurin.
Ta yaya?
Duk da yake dai mun samu gawawwakin ne a guri guda bayan an yi kisan daban-daban kuma aka zo aka tara su a guri ɗaya. Sannan ita wacce ake zargi mun same ta ne a gurin tana kwance tana bacci.
Shin yanayin kisan daban-daban ne?
A'a, duk kisan ɗaya ne. Sannan kuma makamin da aka yi amfani da shi wajen kisan shi ma iri ɗaya ne. Sannan bincike ya nuna mana cewar kafin a kashe su akwai gusar da hankalinsu da aka yi ta hanyar ba su miyagun ƙwayoyi ko kuma guba.
Kenan sai da aka gusar musu da hankali?
A'a, ba ƙwayar maye ba ce. Ƙwaya ce wacce idan mutum ya sha ta yakan samu tsawon lokaci yana bacci ba tare da ya san abin da ke wanzuwa a tattare da shi ba.
Shin kuna da wata shaida da za ta tabbatar wa kotu da cewa ƙwayan nan an ba su ne suka sha, ko kuma a'a su suka sha da kansu kafin aka aikata musu abin da aka aikata musu?
Ƙwarai kuwa, muna da amsa, muna da hujjoji ma kuwa. Bincikenmu ya nuna ba su ƙwayar aka yi suka sha a cikin ruwan abinci, domin mun samu ragowa a cikin jakar ita wacce ake tuhuma.
Inspector, yanzu kuna da duk waɗannan bayanan a rubuce?
Ƙwarai kuwa muna da su.
To zanen hannun wanda ya yi amfani da wuƙar da kuma ƙwayar fa yana cikin bayanan da kuka tanada?
Ƙwarai yana ciki, da ragowar ƙwayar da muka samu a jakarta da shatin hannu duka yana wajejen Dr. Hashim.
Shin Dr. Hashim yana tare da mu a kotu?
Yana tare da mu.
Na gode, Inspector. Mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato Dr. Hashim.
Kotu ta baka dama. Inspector, ka iya komawa ka zauna. Ina Dr. Hashim Ibrahim? Kai ne Dr. Hashim Ibrahim?
Kwarai ni ne, mai girma mai shari'a.
Kotu ta baka dama.
Na gode, mai girma mai shari'a. Dr. Hashim.
Na'am.
An ce kai ne ka gabatar da gwajin hannun makashin.
Kwarai ka.
Da kuma ƙwayayyakin da aka samu a cikin jakan wacce ake tuhuma.
Kwarai da gaske.
To yaya abin yake? Kotu za ta so ka yi mata bayani.
Ƙwayar baccin da aka ba su ta zo daidai da wacce aka samu a cikin jakar ita wadda ake zargi.
To shi kuma zanen hannun makashin fa?
Shi ma ya zo daidai da nata. Sai dai wajen kisan Alhaji.
Kotu bayani dalla-dalla saboda kotu ta fahimce ki, sannan kuma ki cire zargin da ake maki na wannan kisa. Kuma na tabbatar kotu gidan adalci ne. Sannan na tabbatar wannan kotu ba za ta yanke miki hukunci bisa son zuciya ba. Ya mai girma shari'a. Malama Mira, me za ki faɗa wa kotu game da wannan abun?
Ba ni da abin da zan faɗa mata, illa dai ba ni na kashe su ba.
Shin kina da shaida akan haka? Saboda na ji an ce ba kya jituwa da mahaifinki.
Ba gaskiya ba ne, kawai dai ina yin abubuwan da baya so ne, kuma a ranar da zai rasu, na je na roƙe shi gafara, kuma ya yafe min tare da yi masa alƙawarin ba zan sake ba.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Kina da shaida a lokacin da kike ba mahaifinki haƙuri?
Ina da shaida.
Waye shaidar naki?
Kawu Musa yana nan a lokacin da nake ba shi haƙuri. Kuma a kira shi a tambaye shi.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ya mai girma shari'a, ina so kotu ta bani izini domin gabatar da kawunta, Kawu Musa, a gaban kotu domin in yi masa wani tambayoyi.
Kotu ta baka dama. Ina kawu Musa?
Kai ne kawo Musa? Menene sana'arka? Kuma me ya alaƙarka da wadda aka kashe da wadda ake zargi?
Ni suna dai Musa Yunusa Garba. Alaƙa ta da ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe, ɗaya daga cikin ‘yata ce. Shi kuma Alhaji Ramalan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Kotu ta gamsu. Barista, yi tambayarka.
Kawo Musa.
Labai.
A wannan kotu muna so ka gaya mana ainihin alaƙarka da ita Mira wadda ake zargin, ko kuma ce Amira.
A yan banda mahaifanta biyu, sun ce ba wanda ya santa kamar ni, don kuwa a gidansu na tashi kuma har yanzu a gidan nasu nake. Shi kuma Alhaji Ramalan uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
That's very good.
Kaga ya ce kina wurina.
Yeah. Kenan lokacin da ita Mira ta ba mahaifinta haƙuri, kana nan a gurin?
Eh, ina nan.
To me faru a lokacin?
Ya zan yi da Amira? Wannan wace irin rayuwa ne? Amira ta sa zuciyata har ɗan ya fara samun gurbin da ya kafa ƙugiyansa na fara reto a ciki. Wallahi Musa, Amira ta sa harshe ɗan ya fara samun gurbi a cikin zuciyata, ya kafa ƙugiyansa da na kama nake retan goma ma mutuwarta da haihuwanta.
Haba yaya, haba yaya. Addu'an nan da kuke yi ita za a ci gaba da yi. A yi mata addu'a nan Ubangiji Allah ya shirya mana da ita, amma maganar wannan yaya ka fidda cikin ranka da Allah, ka daina kawo irin wannan cikin ranka. Haba.
To Musa, wannan wace irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Na ga dai cewa ni ban yi ma iyayena haka ba. Dukkan biyayyan da ya kamata, kai ba ma iyayena ba, ba ma ƴan uwan iyayenmu ba. Musa, dukkan wani mutumin da muka san aminin iyayenmu ne, na girmama shi.
Haka ne.
Na bi umarnin shi.
Haka ne.
Dan me za a ce kai ko da ɗa namiji ne Allah ya bani, ba na tunanin zai yi min abin da Amira take, balle ya mace a ce ta butulce min, ta ƙi bin umarni na.
To amma yaya, abin da nake so da kai, to Allah ka ɗauki wannan lamari kaddara ne, ita ko kaddara ta riga fata. Yau ko ɗa namijin Allah ya baka, yayin Allah ya jarabce shi da wannan hali sai fa yayi. Ka yi haƙuri, addu'a nan dai mu ci gaba da ita. Allah ya shirya min da wannan yarinya.
Kai, kai.
Assalamu alaikum. Abba, ina wuni? Kawai ina wuni. Abba, don girman Allah ka yafe min abubuwan da na maka. Hakika na sani, ni ma kaina abubuwan da nake maka ba zan iya misalta su ba. Kuma na imani idan har na mutu ban roƙi gafaranka ba, ba zan taɓa samun rabo daga wajen Ubangiji ba.
Amira, ke ce kike wannan magana da kanki?
Abba, na canza daga yadda ka sani. Kuma ko yanzu ka ga damar ɗaura min aure, ka ɗaura min da duk wanda ka ga ya dace da ni. Ni kuma na maka alƙawari, insha Allah zan zauna kuma zan masa biyayya.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Anya, anya Amira, in ji dai ba wani tunani da wani munafunci da wani ƙulle-ƙulle kika shirya mun fike faɗin waɗannan kalaman.
Akwai sirrika da yawan gaske da suka sa na aikata haka, Abba.
Sirri?
Yaya, bari ɗan baku dan tunda kun ya shafi da sirri, bari ɗan fita.
Ina za ka koma?
Ito, ai ka san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ko da nake ahalin wannan gida ba dole ba ne in ce sai na ji abin da ke tsakanin ɗa da mahaifinsa. Mu da alhamdulillah in Allah ya sa ta shiri kuma ta gane kuranta, Allah ya ƙara shirya da mu. Madalla.
Ba komai, sai na neme ka. Ka gaida iyalin naka. Ina jinki, mamana.
Kawu Musa, ban gane abin da kake nufi ba.
Ka zo wurin da za ka gane haka in kana buƙatar bayanai game da wannan.
Yanzu idan Mira aka ce ta aikata wannan abin da ake zarginta, shin za ka iya yadda?
Ƙwarai da gaske zan yarda. Don wannan yarinya ke gani fitinannen yarinya ce.
Amma Kawu Musa, kai da kake matsayin
Dakata lauya, ko da baka tambaye ni abu da ke so ka tambaye ni ba, zan faɗa maka gaskiya. Kasancewa ta na ƙanin mahaifinta ba zai sa in goyi bayanta ba. Ko da ko babu ƴata daga cikin wanda aka kashe.
Kenan ka san waɗansu abubuwa da suke a ɓoye kenan.
Wannan yarinya ban taɓa ganin yarinya fitinanniya mara jin magana, mara jin magana iyayenta, mara neman albarka wajen iyayenta ba kamar Amira. Ban taɓa samun labarin wacce ba ta son ta gama da duniya lafiya ba kamar ta. Duk kuwa da cewa muna iya ƙoƙarinmu wajen yi mata tarbiyya. Kai ba kisan kai ba, in akwai abin da aka ce ta yi wanda ya fi haka, ba kisan kai ba, zan yadda. Ka ganta nan zuciyarta bushe take, babu tausayi ko misƙalar zarratin. Kaga wannan da ke ganinta?
Dakata. Dakata. Jibe shi ya yi laƙas. Dama an ce maka bakin rijiya wurin wasan makaho ne? Look at us. Do we look cheap that you think you can come to us? Wallahi baka isa ba.
Dube ka, ƙazami mara kunya da har zaka tako ƙafa ka dube ni, ka zo ka ce wai kana so na.
Kalle mu da kyau.
Ko rigar sawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako ƙafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana.
Wallahi.
Ha! Har kana da bakin da za ka yi magana?
Bakin da za ka yi magana a nan ko?
Ku yi dilin ɗin shi.
Magana a nan ko? Eh, magana za ka yi? Eh? Eh? Magana za ka yi? Magana za ka yi?
Ku tasa min shi. Nan gaba idan ya zo ba zai wannan ba. Ba zai sake zuwa ya ce yana so na ba.
A to banza.
Kalle mu da kyau. Kalle mu da
Ƙyale shi, dube shi ƙazami wawa. Ko rigar sawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako ƙafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana.
Wallahi.
Ha! Har kana da bakin da za ka yi magana?
Bakin da za ka yi magana a nan ko?
Ku yi dilin ɗin shi.
Magana a nan ko? Eh, magana za ka yi? Eh? Eh? Magana za ka yi? Magana za ka yi?
Ku ƙyale shi, na san abin da yake buƙata. Gashi a bashi ya je ya sayi rigar sawa. Wataƙila idan ya ga wata akan titi daidai da shi zai iya tayawa. Amma ba za ka sake tako ƙafa ƙazami da kai ka zo ka ce kana so na ba. Take!
Ba za ka ansa ba? Ko sai an ƙara cashe ka ne za ka ansa kuɗin? Ware, ware.
Zo kawai! Ware! Ba kawai ba!
Nawan gashi.
Kun yi daidai. Yasa nake jin daɗin yawo da ku. Kun yi daidai. Ƙyale banza. Ƙazami kawai. Amma wannan mutumin fa ya ban kunya. Dube ni fa. Kaman ke. Wallahi ya ban kunya ai.
Another man food is another man poison.
Rashi mana. Rashi mana saboda harka ta ƙare. Shi ne magana.
Kai! Ina jin daɗin harkar nan. Ku kira shi! Ku kira shi! Shaf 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 shaf. Wannan ɗin da mutumin nan ya sa ni.
Mai girma mai shari'a, wannan shine dalili na farko da ya ba da haɗa da mahaifinta. Ba na mantawa lokacin da na samu labari ban yi ƙasa a gwiwa ba, na zo na ga mahaifinta. Kuma bayan na sanar da shi ya buƙaci mu je ɗakinta don in maimaita abin da na faɗa a gabanta.
Ba na manci ɓacin ran da na gani a wannan rana, kuma ba na manci ɓacin ran da yayana ya shiga sanadiyar wannan shiɗani yarinya.
La ilaha illallah. Me zan gani haka mamana? Ba da nake, me zan ci zan gani haka? Dama shi yasa kike farin ciki da in na yi tafiya dan ki samu daman da za ki ɗibo 'yan iska ki shigo da su gidana kuma 'yana? Ai man wannan baɗala? Wannan shine dalilin da yasa kika sa a keɓe ki a cikin gidan, a yi maki ɗakin ki daban dan ku zo ku rinka shirya min irin wannan iskancin. To ki maza ki sallami waɗannan tarkacen su bar min gidana. Waɗannan ƙattun banzan ki tashe su tun kafin in shiga in ɗauko bindiga in harba 'yan iska.
Gaskiya ni Mira, na ji tsoro. Tafiya zan yi.
Ni ma tafiya zan yi. Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ni zan je in same shi.
Kina ganin idan ya kawo bindiga ba zai harbe mu ba?
Ni ma shi ne abin da ban tabbatar ba tukunna.
Au, baki tabbatar ba? Kai jeje, jeje, ku tashi ga baban Miro zai kawo bindiga harbe ku.
A gidana? Wallahi mama na kin bani mamaki. Kin bani mamaki. Ban taɓa zaton zaki mana haka ba. Kuma ban taɓa tsammanin zan same ki a haka ba. Ni Ramalan, ni Alhaji Ramalan, da kima na da mutunci na da nake da shi a garin nan, da kallon da kowa yake mana mutunci. A ce yadda na haifa a cikina ita take wannan shashancin da iskancin a garin nan a idon kowa? Ba ku. Mama na kada ki manta, saboda son da nake maki na sa maki sunan mahaifiyata. Da na san haka zan same ki kuma haka halin ki yake, wallahi da ban samu ki ba. Da na nemi wani suna can daban irin na maguzawa ko na wani itace ba da bai da amfani na makala maki.
Ai ta canza kanta suna. Ta riga ta canza kanta suna. Baka ji yanzu Mira ake kiranta ba?
A tarbiyya irin na gidan nan Hajiya, bai kamata a ce kin tashi a haka ba. Duk wannan tarbiyyar da muka yi miki, wai ta tashi a banza. Haba Hajiya, ya kamata ki makanki faɗa fa. Wallahi baki ba. Ana magana kina ƙuri-ƙuri da ido kina kallon mutane.
To ba komi. Yanzu tun da haka kike so, haka kika zaɓa, tun da kin kawo ƙarfi, to ai babu komi. Aure zan maki, sai ki je ki fito da wanda kike so. In ɗaya daga cikin lalatattun yaran da kika shigo da sunan gidan ne da kika ajiye a cikin gidan nan riɗi-riɗi suke kwance a gado. To in a cikinsu akwai wanda yake so ki kawo min shi, in ko har ba shi, to ni zan zaɓa maki mijin da zan aura maki a ko ina yake, in aurar da ke in huta. Ba zai yiwu ba.
Haba Dad. Ina ƴar ƙarama ta da ni za a min auren dole.
Kina yar ƙarama? Kin manta kina ƙaraman ne kika shigo min da waɗannan ƙattun cikin gida suke kwance, kike huɗa da su maza da mata, kike tara su a cikin ɗaki, kuke shaye-shaye da bushe-bushe da tsotse a cikin gidana?
Hajiya, ƙara a miki aure. Da wannan baƙin cikin da kike sa mana, wallahi ƙara a miki aure kowa ya huta.
Of course, of course, really.
Sai ka ce wata jahila wacce ake neman kai da ita za a min auren dole.
Yanzu nake gaya min wannan maganan ko? Yau ko zan yi maganin ki a cikin gidan nan.
A ƙyale ta yaya, ƙyale ta, haba, rabu da ita tukuna. Rabu da ita.
Ya za ka hana a doke ta? Kana ganin irin rashin mutunci da take wa mutane?
A'a. Ai duka baya maganin abin da ya lalace. Mu dai muka haife ki ko? To abin da ya lalace ai mu za mu san za mu gyara shi. In kin san wata aibar ki san wata ba, mun san za mu bullo mu rabu. Wannan shine takun saƙa na biyu da shi tsakaninta da mahaifinta.
Malam Musa, kana ganin a cikin labarinka wannan ya isa ya sa har ta kashe mahaifinta?
Wannan ai ba komai ba ne a cikin abubuwan da suka faru. Ba na manta har kirarin kisan kai ta yi. Wata rana Labari ya zo mana suna tafi da ƙawayenta.
Mira, na ga kamar ɗazu fa kin buga wani ko?
Na sani. Na aika ma wanda na buge talaka ne, shi yasa ba shi da wani amfanin tsaya yasa ban tsaya ba.
Haba Mira.
Dakata. Ko kuma da sauke kine ki je kika yi mishi ɗauki.
Oh, waye ni?
To.
Ayya mana, ayya mana.
Ah, baba kun samo ne?
Enough ma.
Ah, ya yi daidai, ya yi daidai.
Mamaki ma da gayan nan yake baka kaya fa. Mutumin da nake kiransa har gida ya kawo mun kaya.
Ko? Ah, yau za mu sha daɗi kenan. Ah, yau za mu cashe, za mu yi daɗi.
Ɗanladi! Ɗanladi! Na Ɗanladi yake ne?
Am Alhaji, gani Alhaji.
Maza ka tafi da bayan Allah na a kai shi asibiti. Duk abin da ya kamata a yi mashi, a yi mashi, ba sai an jira na gane nan zuwa. Ka tafi da shi yanzu.
Gama Alhaji.
Allah shi baka lafiya. Ku je, gane nan zuwa, kun ji? Ki taho gida, ina nan ina jiran ki. Ko gidan uban wa yake, ki taho gida. In kin ki zan sa a ɗauko ki a ka a dawo min da ki.
Okay Dad, ga nan zuwa to.
Mutumiyar banza.
Lafiya ya? Me faru? Menene?
Oh shit. Gaskiya Daddy yana shiga min shot da yawa. Sai mun gama arranging ɗin abubuwan mu sai ya zo wai in ta kiran mutane.
To, ya batun zil ɗinmu na yau?
Yau ta riga ta ƙare inda kin ga Daddy ya riga ya kira ni.
Ban gane yau ta ƙare ba. Sai da kika bari na gama shishirya abubuwa ki ce min yau ya ƙare?
Gwara in je in samu mutumin nan, kin riga kin sani idan har ban je ba zai iya sa a zo a ɗauko ni ko kuma ya zo da kanshi, kin sani sarai.
Mira, so yanzu yaya?
Tafiya zan yi.
Ni kuma fa?
A, kowa ya tafi gidansu mana. Da yake so in yi da ke?
A'a, kar ki wulaƙanta ni.
Mamana, kina hauka ne? Eh, to yau ne na tabbatar da cewa baki da hankali. Ki buge mutum amma ko ki tsaya ki saurare shi, ki duba ki ga wani hali kika bar shi. Dan adam. Dan adam.
Daddy, ni fa ban gan shi ba ne fa.
Dumdumi ne a idan naki? Ko ke makauniya ne da zaki ce baki gan shi ba?
Rashin sanin darajar ɗan adam shi ya jawo miki haka. Inda kin san darajar ɗan adam ba za ki buge mutum ki wuce ki tafi ki bar shi ba. Ana miki magana kina baki sani ba.
A'a. Shikenan. Shikenan. Ba dai mota ba ne? Ba ni kin. Daga yau ko ƙofar gida kin gama fita, miƙo min. Ina ce sai na baki motan. Kin hau sannan zaki ci gaba da cin mutuncin ɗan adam.
Haba Dad. A kai ni Turai na yi karatu, na ga yadda ake ‘yancin ɗan adam sannan na dawo gida a ce za a min haka? Ni fa gaskiya ba zan yadda ba. In kuma an cire ni a cikin 'yan gidan nan ne sai a gaya min ai. In ko ba haka ba, a gaskiya Daddy a bar ni na ci zamani na, don ko wata rana ba zan yi ba ai.
Yanzu uban naki gaya ma wannan magana, Hajiya Karama?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi. Kuna gani? Yanzu kuna jin abin da take faɗa min ko?
A gaskiya yaya, ya kamata wannan abu ya tsaya haka nan. Haba.
A gaban ku nake dukkan wani yunkuri ba ta nuna gazawata ba. Haka ita ma bata gaza ba da yi min abin da take yi ba tare da ta fasa ba, kuma a gaban ku. Yanzu ya kuke so in yi? Me kuke so in yi? Eh? Ya kuke so in yi yanzu?
Yaya, wannan abu ya kamata ya tsaya haka nan. Bayan wannan abin da ya faru, sai da ta kimanin sati 2 tana can suna shashanci da ƙawayenta. Shi ma labari muka samu dalilin wani da ta ciwo mutunci.
To na ji.
Ka ce akwai ikirari na kisa wanda ita wadda ake zargi ta yi. To shi kotun nan take jira har yanzu ta samu tabbacin shi daga gare ka.
Haka ne ranka ya daɗe. Ta yi kirarin kashe rayuka da dama kafin faruwar wani abin da ya faru.
Haba malama, ta yaya za a ki zo ki same ni ina cikin aiki na kuma ki ce wai na ɗaukar miki waya? Alhali ɗakin nan ba ke kaɗai bace a ciki, ki koma ki je ki samu gayin da suke cikin ɗakin sai ki tambaye su, amma ki zo ki kala min sata.
Na ce maka fito min da wayata. In ba so ke ranka ya ɓaci ba a wajen nan.
Kika mare ni?
Ba so ke kuma in sa a cin mutuncinka ba a wulaƙanta min kai a nan wajen.
Ranka ya daɗe. Kaga abin take cewa, alhali wallahi ni ban ɗaukar mata waya ba, amma ka ji ka sa mata kana.
Ke? Ke ba Amira bace wajen Alhaji Ramana?
Ita ce, idan ita ce kuma menene?
Ni zaki wa rashin kunya da girma na? Nace ni zaki wa rashin kunya da girma na? Gaskiya ne. Allah ya shirya ki.
Amin. Umma ta gaida Aisha. Ka fito min da wayata.
Malama, ya za a yi ɗaukar miki waya alhali ba ni na ajiye ta ba?
Ka fito min da wayata na ce. Ki je kira min security.
Dan Allah ku taimaka, wallahi kora ta za su yi, wallahi tallahi ni ban da wayan nan ba, Allah dan Allah dan Allah ku yaƙu.
Ai ko zuwa zan yi in je in ɗauki in kira security ɗin yanzun nan ma kuwa.
Dan Allah, dan Allah, kin ga ki taimaka mu, wallahi idan kika je kora ta za su yi.
Wallahi gwara a je a kira security na su wasu sa a fito min da wayata.
Haba, Alhaji Ramadan. Wallahi tallahi wannan abu yana ban mamaki. Da mutuncinka, da girmanka a garin nan a ce ‘yarka ce take zuwa tana kwana a hotel. Wannan da me ya kama?
Wato Alhaji Hassan, idan da ka san gumagumai da kiraren da Amira ta ɗebo ta hura min wutan baƙin ciki da shi a cikin zuciyana a matsayina na mahaifinta, da ka tausaya min.
Na'am.
Amira ba ta jin magana na ko kaɗan. Duk abin da na ce ta yi, mamana ba shi take yi ba. Duk kuma abin da na ce ta bari, Alhaji Hassan, mamana ba za ta bar shi ba. Wajen ɗaukan magana, abin da ta ɗauko min yau daban, na gobe daban. Wannan abin da ka gani har ka zo da shi, mamana ta yi wanda ya fi shi.
Subhanallahi.
Ban san yadda zan yi ba.
Alhaji Ramadan, yaushe Amira ta lalace haka? Yaushe ta zama haka?
Kada bari.
Ni wallahi abin da ke bin mamaki wai ma ba haka ba. To wai wani laifi ta tafka a gidan nan take gudun kwana a gida take zuwa hotel ta kwana?
Ko ɗaya, ka dai haifi mutum ne baka haifi halinsa ba.
Gaskiya ne. Kai. Allah ya shirya mana zuri'a.
Amin wa alaikum salam. Musa, kana ina ne? To ka same ni a bakin Farimit Hotel yanzu. Sai ka zo. Alhaji Hassan, mu je dan Allah.
Sai dai a yi ta addu'a. To mu je, bismillah.
Mu je kai. Mamana, ba zan yi miki baki ba akan dukkan baƙin cikin da kika cusa min. Amma ina jiye miki ranar da ‘ya'yanki za su sa ki kuka da idanunki kamar yadda kika sa ni. Sakamakon tarihin da za su tsinta na abin da kika aikata a cikin rayuwanki, mamana.
Wallahi sai da na gama tuɓewa gaya ma ashe ba ma ruwan zafi.
Ba komai. Ba zan yi maki baki ba. Allah ya shirye ki. Ni ko?
Kin ji kunya Amira, wallahi kin ji kunya. Na zo ni kattin banzan kuma da kina ji kwaso su. Ba ki gani kyan da ki da asali da muhimmanci da abin. Ina amfani irin wannan. Bai kyauta ba. Allah ya sani bai maki mummunar tarbiyya ba. Mun maki tarbiyya za ki tsangarce ba. Manza ki wofi. Rabban da ga ya kuka da hawaye. Wallahi na mata. Masu ne wallahi.
Wallahi ki ji tsoron Allah. Ki ga halin da kika jefa iyayenki. Wannan ɗika-ɗika da kika ajiye fa. Kin fi su asali. Ba duk cikinsu ba wanda ya fito daga gidan mutuncin da kika fito. Kin zo kin tara su, ki kalli iyayenki. Muna jiran ki a waje.
Dama tun da na ga wannan munafukin ya zo wurin nan, dama na san abin da zai je ya faɗa a gida kenan. Munafuki.
Ni damuwa ta ban san me zai faru da ni ba idan na same su a wajen.
Ke, Amira baby, amma a yi ba wani abin da zai faru.
Ni ma wallahi ba ni da tabbas.
Jimina, babare.
Dube ka banza tsami da kai. Idan wallahi ka yadda aka aura maka ni, wallahi sai na kashe ka.
Sai ki kashe shi ko? To kafin ki kashe shi, ni ga nan zuwa. Bari in zo in kashe ki.
Haba, haba Alhaji. Haba Alhaji, da girman ka zaka biya yarinya ku guje guje haka? Ai ba ka biye mata ba.
In ita faɗa take yi ba ta cikawa, to ni zan cika mata. Da ta zan ji tsaya, kashe ta zan yi. Yar banzan yarinya mare mutunci. Ni za ta zubar mu da mutunci a gida?
Tun daga wannan rana ba mu ƙara sa na idanun ba. Sai daren da ta zo neman gafara wajen mahaifinta, a wannan dare ne abin da ya faru ya faru.
Lokacin da abin ya faru, kana ina?
Ba na gidan.
To amma me dalilin da ya sa za ka yadda a kan zargin da ake tuhumanta da shi?
Saboda ta yi kirarin aikatawa, kuma in ta kafe akan abin da ta kafe za ta aikata shi sai ta aikata shi. Don ba ta da mutunci da tausayi cikin zuciyarta yarinya.
To yanzu kana da hujja da ke nuni da cewa ita ta aikata wannan laifin?
Eh to, ba da hujja ta ƙashin kaina, amma akwai hujjoji da masu bincike suka bincika game da wannan sha'ani.
Kenan baka da taka hujjar da ke nuni a kan zargin da ake mata.
Lallai kan babu.
Domin ita wadda ake zargi ɗin ta samu daidaito da iyayenta. Sannan kuma ya mai girma shari'a, lokacin da duk waɗannan abubuwa suka faru, ita kanta Mira bata san inda kanta yake ba, bata san halin da take ciki ba. Zai iya yiwuwa irin ƙwayar da aka ba su suka sha, ita ma ita aka ba ta shi the same. Don a samu damar saka abubuwan da aka yi amfani da su a cikin jakarta, sannan a ɗora alhakin kisan a kanta. Objection, my lord!
Ci gaba da jawabinka, lauya.
Ya mai girma mai shari'a, idan ana maganar gaba ne tsakaninta da mahaifinta, to me ya kawo kuma ƙannanta a cikin wani al'amari? Su ma dama suna da wata kwantacciyar gaba ne a tsakaninsu? Objection, mai shari'a!
Barista, ka gyara salon maganarka.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba irin waɗannan shaidu da aka gabatar a gabanta. Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma.
Ka aikata. Wannan kenan. Bisa ga dogaro da hukunci na kundin tsarin dokoki ta wannan ƙasa, wannan kotu za ta yi hukunci da sashen doka na 316 ƙaramin sashe na 1 sakin layi na farko a kundin Criminal Code, wanda ke nuna cewa duk wanda hukuncin laifi da ta aikata na kisan kai. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin zama gidan kaso na tsawon rai da rai tare da aiki mai wahala.
Sorry fa. Tana gurin oga. Ta ce wani zan duba miki kayanki. Okay. Yanzu sai ki cire kayan da ke cikin jikinki, su ɗan kunnayen nan da kina da awarwaro a jikinki. Ya kamata ki fito da su duka. Yanzu ba komai a jikinki? Ciro gyale. Tashi mana ki da sauri. Kin ga ɗan kwalinki. Ga wando. Wannan kuma riga. Yanzu sai mu je ciki ki je ki canza.
A'a, sannu da zuwa, ashe ke ma kin zo, to an dai zo gidan mutuwa a nan ke ma za ki mutu, an zo kabari.
Za ki zama ƙawata?
Allah sarki, ke ma kin shigo?
Za mu haɗu anjima.
Mu huɗu ne, ba mu ƙaru ba, ba mu ragu ba. Yawwa. Mu huɗu ne yallaɓai.
A to shine na gani.
Kai wa duk ta sha nan.
Gani nan.
Ne oga. Me ya faru ne?
Mama ta fita ne?
Fito mu.
Mama ina zaki?
Fito. Tsaya tsaya nan, tsaya nan.
Ai shine oga, ba mu gane ba ne mu fa za.
Haba, kar ku damu, kuma za ku fito.
A mama, ke da kika san komai.
Kar ku damu, za ku fito.
Ai muna nan fitowa mama. Ke da kika
A kar ku damu, za ku fito kuma.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Sai kun zo.
Wai bacci take tsinanniya. Ke! Tashi, to ko ƙasa.
Saboda samun wuri har ta samu wurin kwanciya.
Hanzarta mana, kina bukan baki da jini a jiki.
Ki da mutunci?
Amma ba ki da kunya.
A lallai kin samu wuri, to zaki sa wannan wurin da kika samu duk zai koma.
Kin ga mara kunya?
Wannan jan da kike ganin kin yi, zaki gane jan ki ba na gaskiya ba ne.
Yanzu ke me za mu yi da ita?
Cabala ta zami, to me amfanin ta? Eh? Ai dama irin wannan in sun fito kina ta harare ki.
Harara ta kike yi?
Wallahi sai mun tsokale wannan dan iskan idan da kike harara da shi. A iya?
Sai na cire miki haƙora a baki, mara kunya. Ki san ina kika zo kuwa?
Iya. Har kina da bakin da zaki ga mutane maganar banza don kin ga sarauniya ba ta da kin ci aniyan kiwo a gidan nan wallahi.
Mara kunyan banza.
He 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 he, ga mu mun zo, ga mu mun dawo.
Magana ga ta ta duro zuwa da kanta ba sako ba.
Yaushe kika fito?
In banda abinki, in dai horon gidan nan ne inda sabo ai mun saba. Ai in dai don wannan horon ne ba zai hana mu aikata laifi a cikin gidan nan ba, tunda sun ce a cikin gidan nan za mu dawwama.
Ni da hadda na dan ari sarautar taki ne ma na dora na zama sarauniya har na naɗa ta waziriya ai.
A'a, ban kai ga karɓa ba wallahi.
Ai gara da baki karɓa ba. Kuma ina son ka shedin da zan maku nan gaba, ko da na tafi ko shekara zan yi, ban yadda wani ya hau kujerata ba. Don wannan ganganci ne da rashin tarbiyya.
Gaskiya ne.
Allah ya huci zuciya.
Ban gane me kuke nufi ba, wannan kuma fa wace ce?
Baƙuwa muka yi.
Baƙuwa ce. Mun fara yanke mata hukunci ne tun kafin ki ƙarasu.
Yayi daidai. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama, da ita zan karya yanzu. Ɗaga min ita kamar yadda aka saba. Amma ba ku gaya mata muhimmancin gadon nan nawa ba da ta zauna a jikinsa?
Mun faɗa mata ƙin ji ta tana ta harare-harare.
Rashin kunya ne da ita.
Oh. Matsa ta.
Ki matso aka ce, ha?
Rike, riƙe mata, riƙe kafan.
Shimfiɗe ta za ku yi da kyau.
Kake ban wahala fa.
Kai ki ba kanki wahala, ki ba masarauniyar mu. Ki ba a hankali.
Amma duk wanda ya shigo prison ɗin nan ya ci karo da mu. Je kika kya gani. Ɗaya, riƙe mun ita, riƙe. Dinga kirgawa da bakinki. Ke za ki dinga kirgawa da kanki.
Ki irga mata.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Ba za ki shiru ba. Ladan da baki ƙirga ba sai an ƙara wani. Har da gyara. Ai.
Ba za ki rufe bakinki ba? Tana magana kina kuka?
Ba a ce ki tashi ba, kwanta, kwanta ko an ƙara shimfiɗe, kwanta. Yau ba za ta kwana kan gado ba, a nan za ta kwana.
Yayi daidai.
Bari in gaya maki, gara ki daina kuka, don kuka bai da amfani a cikin gidan nan. Inda yana da amfani, da mutane da yawa sun bar gidan nan ba ke ba. A kwanta a yi bacci.
In ta gaji za ta yi shiru, ni ma bari in je in kwanta.
Zan ɗora 12.
Kake hana mu bacci fa.
Ke dada karki dame mu. Ki hana mu bacci, ki hana mana uwar gida bacci, magana ta ƙare. A'a kan me?
In ta ƙi yin shiru ki ɗau tsumma ki toshe bakin ki ɗaure shi da hancin da bakin ki haɗa ki ɗaure shi.
Na shiga uku.
Ni na baki wannan umarnin.
Madam! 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 Madam!
Ke wai me haka ne? Wai menene kina da mutane da bubbuga ƙofa?
Haba da Allah, ki zo ki shiga daga ciki mana, wata ce ta mana bunga a ciki.
A'a. Okay, ina zuwa.
A zo a cire mana ita kar ta mana wari da Allah.
Talla malama, kina ganin tayi mushe zaki tafi ki bar mana gawa duk tafi ta ishe mu da wari.
Ke gawa nawa kika kashe? Mutane nawa kika kashe kafin kika zo nan? Dan wannan gawan shine zai dame ki da wari?
Kawai in kin fita waje ki taimaka ki turo mana da masu ɗaukan gawa su zo su ɗauki mana ita su fita da ita saboda wari za ta ishe mu da wari.
Ina ma a ce ke ce, wallahi da na bala'in jin daɗi.
To ki kashe ni mana.
In kashe ki?
Eh.
Ba zan taɓa kashe ki ba, amma ke kanki ba inda za ki je sai dai a fito da gawanki a nan gurin. Banza.
Za mu gani da ni da ke wane ne gawan fari a gidan nan.
Yes, ma. Yawwa, dama wata ce ta mutu, sai ki je ki gaya ma Uga Nura zuwa ɗauke ta.
Ki je gun Murtala Balala. Ki ce masa ya faɗa wa family ɗin gawan su zo su yi claiming ɗin gawar 'yarsu.
Yes, sir.
Ki je gun Oga John kuma ki ce ya baki akwati da za a saka ta a ciki saboda ba musulma ba ce.
Yes, sir.
Oh, Allah sarki. Nura fa kwana 7 yarinyar nan ta bar gidan nan. Ashe Allah ya anan za ta mutu.
Wayannan ba za su zo su ɗauki wannan mataccen gawan nan ba ne? Sai ya mana wari tukunnan kafin a zo a ɗauke.
Na iska. A sauka lafiya ko na samu na miƙe ƙafana akan gadon nan.
Ke mara kunya ce ko? Ke ki zauna ki gadin duniya mara kunya.
To da ni da kai zan gani waye gawa farko.
Ke ce ai mara kunya.
Dan Allah.
Tashi, tashi, ɗan uwarki, ɗiba ruwan da aka sa ki kenan? Abin da muka sa ki kenan?
Ba zan iya ba. Wallahi ko a gidanmu ba na wankin banɗaki.
Allah. Wannan ba gidanku bane. To ai nan ba gidanku bane ba. Nan ba gidan ubanki bane. Don haka dole ki yi abin da na sa ki. In ba haka ba in matse ki in kashe ki. Kuma na kashe banza tunda ba fita zan yi ba. Ubanki ne zai zo ya ɗebo maki ruwa kina sabuwar zuwa a cikin gidan nan? Ai idan kina son ki samu yanci dole ki yi bauta a gidan nan.
Ki tausaya min dan Allah.
Ana tausayi a cikin nan ne?
Dama kina son a tausaya maki kika je kika yi kisan kai?
Zance kenan.
Wallahi ba ni na kashe su ba.
Daga baya kenan.
Don haka dole ki tashi ki je ki yi abin da na sa ki, in ba haka ba in maki in nada maki na jaki, don ni ba tsoron uban kowa nake yi a cikin gidan nan ba. Duk wanda ya ce min kula zan ce mai cas. Yawwa.
Ba gashi ta tashi ba. Kina wani abu kina ke yar masu kuɗi. Kuɗin da kuke To ina kuɗin yayi amfani a nan wurin?
Na banza ne.
Wannan jan da kike ganin kina da shi sai kin dawo baka wallahi. Iya, hey, dan ƙari. Iya, ai ba amai ba, in za ki rasu yau sai kin wanke bayan nan, in duk duniyar nan gatan ki ne yau sai kin wanke bayan nan wallahi. Bin na gaba bin Allah, don haka dole ki mana biyayya. Wa ya gaya miki? Wace ki laifin da za a kawo ki prison? Wallahi tallahi dole ki bi na gaba da ke, kuma ya zama miki dole ki mana abin da muke so a cikin gidan nan, in ba gaba kin ringa ganin masifa da bala'i kenan. Don haka a wanke bayi kafin in dawo, in kuma na dawo ba a yi ban zartar da hukunci yanda na ga zan iya.
Hajiya na, abin da ya sa ke gana na ce da yi miki nasiha dare da rana. Ina ji miki tsoron ranar da za ki waye gari ki gaba mu. Har da ba a san gawan fari ba, amma babban burin iyaye su mutu su bar 'ya'yansu in good condition wanda za su rinka tuna suna masa addu'a. Da zaran ɗa bai bi umarnin iyayen shi ba, ran da ya waye gari ya ga ba su, to a lokacin ne zai ga illan ƙin bin umarnin iyaye ko kuma saɓa musu. Don haka hajiya na, ki saurari nasihan da nake miki da kyau kuma ki amfani da shi, kin ji?
Wani daɗi me nake yi ne? A tunanina ba na yin wani abin da bai dace ba.
To, ni kike ya mutsa ma baki? Shikenan. Ba kya komi, amma da sannu za ki gane me kike aikatawa a lokacin da rayuwanki ya dawo hannunki. Kin san ta yaro kyau yake, ba ta karko. Allah shi kyauta.
Ni na taɓa jin irin wannan a ce mutum ya tsaya wai sai mutum ya yi rayuwa irin ta mutane bayan lokacin ku daban tamu daban.
Hajiya. Hajiya. Zaja, duk magana nake miki kunna uwar shegu da ni? Magana fa nake miki. Hajiya. Hajiya, magana nake miki kunna uwar shegu da ni. Hajiya, ina jiye miki sakamakon zubar da hawayen da kike samu a kanki. Ba kya tunanin wata ranar rayuwarki zai kasance a cikin wani mawuyacin hali? Ba kya tunanin rayuwar duniya wata rana ta sauya miki zuwa kuka?
Momi, ba kike mun?
Ba na miki baki. Sakamakon son da nake miki Hajiya, ba na so ki yaudari rayuwarki. Domin duk wata uwa ta gari tana son walwalan yaranta ko da ba ta tare da su ne.
Momi, yanzu na ga I am okay.
Ba yanzu nake jiye miki ba. Lokacin da kika rasa duk wata kulawa namu, kuma kina neman mai tausaya miki, ki nema ki rasa. Haba Hajiya.
Haba Momi, ta yaya ma hakan zai faru da ni? Ko kin manta ni 'yar gata ce?
Gata, jin daɗi, sarauta, arziki ko mulki duk ba sa ɗorewa. A kowane lokaci za ki iya wayan gari ki ga babu komai. Da haka Hajiya ki kula.
I go follow you. Anywhere where you dey go, baby, I swear na me and you got go, they carry you go. We go dey dance
A Jismal, oh, kun shirya? Ni kuke jira? To ki ce musu ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Yanzu ina zaki?
A no mommy, wani picnic za mu je ne. Kowa ya halarta a wajen, ni kaɗai ake jira.
Picnic. Yanzu kina nufin duk maganar da muke ya tashi a banza kenan?
Mommy, ki bari idan na dawo za mu yi magana.
Ke? Me haka?
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min da katifa guda ɗaya na kwanta, kaina ciwo yake min.
Ke yanzu dan baki da kunya ina baccin zaki zo ki tada ni bacci? In kika bari na tashi zan saba maki, kina ji na ko? Kuma idan kika kuskura kika bar sarauniya ta tashi bacci, ki san me za ta miki? Bace daga nan da Allah. Bace daga nan. Ke! Zo mana, zo da Allah. Zo, wata ce ba ta da lafiya, dan Allah zo ku ɗauke mana ita a ɗaki kar ta bar sai mana ɗaki.
Ba ta da lafiya. Okay, I'm coming.
Wannan kuma me yake damunta?
Ai ga ta nan tana da baki. Yana da kyau ka tambaye ta. Ka san waƙa a bakin mai shi yafi daɗi. Kuma kai haka kake ba tarbiyya, kake shigowa mutane ko sallama babu?
Wani ne?
Me yake damunki?
Zazzaɓi.
Ki kai ta clinic a bata magani.
Na ce ku fito da 'yar iska waje. Mu za ta kwanta ta yi wa lambo? Ce ba ta da lafiya? Kar ki taka ni, kar ki taɓa. Kawo. Dala gafara can. Dube ta. Rufe mana baki. Dala dube ta. Shaka tafi traveling agency. Rufe baki, kukan me kike? Kwanta. Rufe baki, ba za ki rufe ba? Ba za ki daina kuka ba?
Me haka?
Kaga malam, dakata. Ka tsaya a matsayinka na shugaban gandurobobi, amma wannan ba business ɗinka ba ne. Wannan abin da ya shafe mu ne, ba abin da ya shafe ka ba.
Ya mare ki?
Kamare ni?
A'a. Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki?
Kamare ni?
Kina kallon shi kina ci gaba da riƙe fuska kina ya mare ki, ba za ki rama ba? A gaskiya ba zai yi ba.
Ita dai ba za ta iya mari na ba, ban sani ba ko ke za ki gwada.
Ai bai wuce kai ba a mare ka ba, ba na abu ba ne. In marin kake so ai za ka samu, in dai a gidan nan ne.
Ko za ki rama ni?
Bismillah, ga fuskar in zaki iya rama.
Kamare ni saboda wannan 'yar iskar?
Ashe dai ku ƙananan marasa kunya ne. Ko kin ɗauka cewa ni ma ina da raunin ne kamar kishiyar taki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙe har sai da kika ga ya daina numfashi a duniya? Ko kuma ni lusarin mijinki ne wanda ya tsaya jiranki har sai da kika fito daga gidan yari kika watsa masa acid sannan kika
Wow! Amma ba ka burge ni da ka haddace wa'annan abubuwan a ƙwaƙwalwarka. Amma ina son in sanar da kai, ka jira ranar da zan rama marin nan a cikin gidan nan akan wannan 'yar iskan.
Wallahi za ta rama, wallahi mari dai za ka sha shi. Wannan aikin mu ne, ki ban mu da ita.
Ke kuma
Ke ba dan kuma ki je ki ƙara ɗaya, ya zaki ɗauki ɗaya. Zaki a ce ɗaya, ɗauko ɗaya. Shi ne ne. Ya ba ki zauna a gidan ku?
To, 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 to.
Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, dun ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Ha? Haka kawai? Eh. Eh. Haka kawai?
Ke ina son ki sani ni zan kakkarya ki, zan kakkarya ki gaya miki.
Ke, sai in ɗora maki a ka. Bismillah, shege kan fasa ɗan halak sai kallo.
Ba ni na ce ki je ki kashe mijinki ba.
Yawwa.
CC condemn, kashe ku za a yi.
Mun kashe ɗin.
Shi yasa ban da lokacin magana da ku.
Mun kashe ɗin.
Kashe ku za kun zama condemn.
Ƙarya kike wallahi.
In kun jawo shi me yasa kuka zama criminals?
Ƙarya ne wallahi.
Kun kashe miji, kun ci kun abu nan. Kun kashe yara.
Wallahi ƙarya ne, ba wani shege.
Haka za a kashe ku a kashe banza.
Ƙarya ne, ba wani shege a wajen nan, duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai
Ba abin da za a yi.
To, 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 to.
cas.
Ka san sun riga sun kusa mutuwa, shi yasa ba su da wani abu, shi yasa kaga bana kula su, ka daina kula su.
A ba su da amfani ai. Ba su da amfani.
Wannan an riga an gama da su ku.
To ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba? Ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu? Tunda zaman ki muke.
Mu tafiya. Maza maza. Ah, har an gama an kai ke har yanzu kina na abu ɗaya?
Banza a banza guguwar rani.
Ke kuma ki sani, gidan yari kowa zaman kansa yake yi. Mai ƙarfi shi yake yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki, kuma ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Da haka sai kin dage kin ƙwaci 'yancin kanki. Ki ƙoƙari ki zama uwar gidan kanki. Kar ki bari wata ta mulke ki.
Na gode. Ta so ƙyale su.
Ai ba kai kaɗai za ka sha ba. Ganin akwai mutanen da za mu iya kyalewa a wajen nan. Kullum ina ja maku kunne, duk mutumin da ya ce maku a wajen nan ku ce mai cas, tunda ba tsoron mutum kuke ba kuma ba zaman mutum kuke ba. A'a, akwai abin da mutum ya isa ya yi maka in ba Allah ba? Ai babu hajiya. Kuma lahiran nan.
Ki yi tunanin abin da zan miki gaba idan har hannun ki ya ƙara gangancin taɓa ni a gidan nan. Ba ma ke kaɗai ba, da duk wanda ya ƙara gangancin taɓa ni a cikin gidan sai ya ga abin mamaki. Na sai na nuna miki cewa shayarwa ne, kuma sai na kafa gagarumin tarihi a cikin wannan gidan.
A raba musu ɗaki. Idan ba haka ba za mu samu mummunan labari.
Sa, abin da mamaki, a ce har an samu mai faɗa da Raskatu?
Mamakin da kike yi zai iya zama kuka idan ba mu ɗauki mataki ba. Sanin kanki ne Raskatu ba ta da mutunci, ba ta da haƙuri kuma ba ta yafiya. Shi yasa ba na so a riƙa haɗa su ɗaki ɗaya da wanda su iya faɗa.
Wannan gaskiya ne, tunda ka fahimci haka sa.
A raba musu ɗaki kawai shine mafita.
Sa, in za a raba su, wa za a fitar a cikin ɗakin?
Kawai ki ɗauke Mira, ki sama mata ɗaki ita kaɗai kawai.
To shi kenan.
Haka a saurara, kowa wajen zamansa.
A kai baba. Shiga nan kai. Shi ya shiga nan.
Shiga nan aka ce. Can.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na gode da kulawar da kake nunawa a gare ni.
Kar ki damu, ai kina buƙatar kulawar.
Duk da haka ya zama dole na gode maka. Saboda kai kaɗai ne kake nuna kulawa a gare ni. Da a ce ina da masu kulawa da ni kamar ka, da ba abin da zai kawo ni wannan gidan.
Haka ne. Za ki iya kira na da suna Nura Ahmad.
Ni kuma sunana Amira.
Na sani ai, dan na duba personal file ɗinki na gani. Na ga laifin da ya shigo da ke cikin gidan ba mai sauƙi ba ne.
Wai wancan bakin munafikin, wai me yake nufi da wancan yarinyar ce? Ai kuma me yake nufi da ita gashi kin gani?
Wallahi, daga ganin wannan mutum ba ƙaramin munafiki ba ne. Amma kuma za fa mu maganin shi gidan nan dan ba za mu ɗauka.
Kullum yana nan makale da ita.
Haka kawai to da me ta fi mu?
Ni da Allah ko ba na cin abinci jiya inda muka zauna.
Ban taɓa jin wani ya fita daga wannan gidan ba. Ko me yasa haka?
Eh, ya danganta da irin laifin da ya shigo da kai cikin gidan. Akwai waɗanda suke CC condemn, akwai waɗanda suke waiting trial, akwai waɗanda suke jiran shekarun da za su yi su fita. Idan kika ga mutum a wajejen da kuke, to in kin ga ya fita a cikin gidan nan, to sai dai gawarsa, amma ba da shi ya fita da ransa ba.
Na lura da cewa kina cikin damuwa. Ba kya cin abinci. Kuma kina yawan kaɗaicewa ke kaɗai. Abin da nake so ki sani shine gidan yari ba a masa haka. Kina buƙatar ki ƙirƙira wa kanki farin ciki. Ki riƙa cin abinci yana da matuƙar amfani. Kin ji ko? Dan ba haka ba za ki samu matsala. Idan kina neman wata buƙata, ki neme ni kamar yadda na gaya miki sunana Nura. Zan neme ki zuwa wani lokaci, ina so in ji cikakken tarihinki in ba za ki damu ba. Kin ji ko?
Na ji.
Lallai idan har ya tabbata labarin da kika bani game da ke gaskiya ne, to gaskiya ba a yi miki adalci ba. To amma tambayar a nan shine waye ke da alhakin yin hakan? Sai dai idan akwai wani abu a ƙasa.
Ni ma kullum abin da nake tunani kenan.
Babu komai. Ko ma wane ne shi, Allah ya fi shi, kuma Allah zai tona masa asiri a lokacin da kaidansa ya cika.
Ko ma waye, ai shi kenan. Ga duniyar nan ta ishe shi, je ya yi duk abin da zai yi da ita.
Me yasa kika ce haka?
Saboda ka ce duk wanda ya shigo nan baya fita.
Haka ne.
Kaga kenan nan zan ƙara rayuwata tunda babu wanda zai gano ni a waje har ya gano cewa ina da gaskiya.
Allah ya san halin da yake ciki, kuma shi zai kare ki kuma ya taimake ki. Ke dai kawai ki ƙarfafa addu'a.
Insha Allah.
Duba da yadda muka saba da juna kuma gashi har mun fara shakuwa. Zuciyata ta fara kawo min wani sabon yanayi, yanayin da bata saba kawo min shi a cikin zuciyata ba. Kuma ina jin wannan yanayi ba yanayi ba ne da zai amfane mu gaba ɗaya.
Menene shi?
Soyayya.
Soyayya.
Zuciyata ta fara son wata, kuma wannan watan ba wata bace illa ke. Zuciyata ta gamsu da cewa zan iya yin soyayya da ke na har abada.
Ta yaya hakan zai faru? Bayan duniyar da kake ciki da wacce nake ciki suna da tazara mai nisan gaske.
Ki sa a ranki za su kusanci da juna. Ya kamata ki tashi ki tafi saboda ba na so sauran prisoners su fara saka miki ido.
Wai wancan shugaban gandurobobin da yake shishige ma wancan yarinyan, wai me yake nufi ne tukunna?
Ba za ku yi aiki ba, kun zauna sai dai ku ci ku yi dinga tuso shi, ta tuso shi a guri.
Ki tashi ki je ki ci gaba da aikinki.
To shikenan, ka kula da kanka.
Ke ma haka.
Me yake nufi dai ta ko da ya wuce yana son ta? Kullum ina nan manne da ita.
To ai da in ba ku gane ba, ai da bai yawan binta. Yanzu ne yake yawan binta.
Ku ba za ku yi aiki ba, kun tsaya ko?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan, ba za mu ɗauka ba wallahi.
To ai ba sani ba. Duk kwakwasa. A nan zai barta dan a nan za ta mutu.
To kin ji rabo ma kenan. Yawa.
Ai sai yayi.
Ai ba ku sani ba, yarinyar nan dole mu sassaita mata da zama a cikin gidan nan domin gatan yana neman yin lafiya.
Wallahi tallahi.
To ke ina zaki?
A to ba dalili ai mu ma mu buɗa.
A'a. Mun tashi aiki mu ma.
Inda ka
Mun tashi aiki.
Kake wani tambaya ina za mu ka? Inda muke son zuwa za mu. Ewe.
Ya haƙuri da abin da zan gaya.
Matsayi gaba. Kina da niyyar tafiya ko kuwa sai na ɓata miki rai ƴan renin hankali? Eh? Ki ɓata miki rai ƴan renin hankali.
Ina fatan kina nan lafiya.
Shi ne fatan da nake maka.
Amira, na fahimci damuwarki. Amma ina so ki sani cewa ban yi zurfi a cikin soyayyarki ba har sai da na samo hanyar da zan magance ta. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ki ma. Ina so ki bani dama mu yi aure.
Aure fa ka ce?
Ƙwarai kuwa, aure.
Kana tunanin mutanen da suke cikin irin wannan duniya tamu, ta yaya za mu yi mu yi aure bayan babu waliyai? Idan har muka yi aure a cikin wannan gidan, har Allah ya sa maka aihu, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
'Yan prison? In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba a cikin irin wannan yanayin. Gaskiya bana buƙatar irin wannan aure.
Amira, ki daina faɗin haka. Ni zan iya zama da ke a cikin kowane irin yanayi.
Kada ka yi wannan gangancin, don rayuwarka tana da 'yanci a kan tawa. Ka gaya mini wane sauran farin ciki nake da shi bayan kai kana da 'yancin da za ka je duk inda kake so. To ni fa?
Ki daina faɗin irin wannan magana. Tunda har Allah ya bani ki. Ki ɗauka cewa kina da komai kuma baki rasa komai ba. Da haka ki ɗan ƙara min lokaci. Ni zan nemo mafita insha Allah. Na samar mana matsalar da za mu iya magance matsalar mu da ita. Duk da cewa ni ma ni kaɗai nake yawo a cikin duniyata kamar ke. Sai dai ni ina da ikon zuwa duk inda na ga dama, in ci abin da na ga dama, in yi abin da na ga dama. Amma dai ba ni da wani ɗan uwa na jini wanda zai iya rasa ni. Ni ma ba ni da shi wanda nake tunanin idan na shiga wata matsala zai iya shiga damuwa. Idan har akwai wani abu da nake da shi a cikin rayuwata, bai wuce aikina ba. Kuma shi zan iya haƙura da shi saboda ke.
Kada ka hukunta kanka da soyayya wacce bata kai ka gata.
Da rayuwar mu ta inda babu wanda ya san inda muke.
Da a ce wannan mafarkin naka zai tabbata, da na fi kowa farin ciki. Ta yaya zan yarda a saka ni a kabari? Ina nake da ƙarfin zuciyar da zan iya aikata haka?
Kada mu yaudari kanmu. Soyayyar da muke bata dace da mutane irinmu ba. A kullum ina mai tabbatar maka da cewa gatan da kake da shi da wanda nake da shi suna da bambanci mai nisan gaske. A kullum ina mai gaya maka cewa duniyar da nake ciki da wacce kake ciki akwai bambanci. Don haka ba zan yarda a sanadina ka rasa komai ba.
Ki daina faɗin haka. Na faɗa miki ba ni da wani abu da zan rasa a rayuwata da ya wuce aikina. Aiki kuma duk inda na je a wata duniyar da muke ciki zan iya neman aiki kuma in samu.
Ka yi haƙuri. Zan sake sa kaina cikin damuwa ba. Ina buƙatar na canza tarihin rayuwata daga Amirar da aka sani a baya. Ina so duniya ta ɗauka cewa Amirar da aka sani a baya ta daɗe da mutuwa. Wannan wata Amira ce wanda ta samu wanda zai canja mata ingantaccen rayuwa. Ko ba komai, ina so na rayu da wanda shine na fara so. Nake mafarkin mallakansa a matsayin miji. Ko da na mutu ban mallake ka ba, zan yi farin ciki da cewa ba hukuncin zaluncin da aka yanke min ba ne ya zama ajalina.
Na faɗa miki, mutuwa ce kaɗai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Don haka ki yi abin da na faɗa miki. Ki yi ƙoƙari ki je ɗakin gawar yau. Don idan ya wuce yau, ba lallai a sake samun gawa cikin kwanakin nan ba.
Insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
Ce ce wannan?
Ni ce.
Ina zuwa haka da tsohon daren nan?
Oga Nura ne ya ce in je in wanke ɗakin.
Ɗaki? To ai ba a ɗauke gawa ba. Za ki je wani wankin ɗaki. Kuma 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 gobe idan an ɗauke gawa sai ki zo ki wanke.
To shi kenan.
Me ya hana ki fitowa daren jiya? Ko har yanzu kina gani ba zan iya kula da komai ba ne?
Idan ban yarda da masoyina ba, da wa zan yarda? Na yi iya ƙoƙari na ga na fito, amma hakan ya ci tura. Kasancewa akwai idanu a kaina.
Na fahimce ki, na fahimta. Ki yi ƙoƙari next time ki fito.
Insha Allah.
Za ki yi tafiya.
Na barka lafiya.
Ki kula da kanki.
Insha Allah.